Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku abin mamaki, wata sabuwa, kuma abin da ake gudu shine ya fara faruwa. Dr. Idris Dutsen Tanshi, addu'an malamai fa ta wataƙila ta ita ta fara kama shi, inda za ku ji yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fara ƙaryata kansa da kansa sakamakon wasu bayanai nasa da aka bankaɗo wanda yake nuna hakan, wanda kuma za ku ji yacce ba ma kansa da kansa kaɗai ba, hatta ɗalibansa ma sun fara yin wasu abu wanda yake nuna cewa sun fara tona mai asiri a game da wasu abubuwa. Amma insha Allahu duk ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu mai albarka don ganin abin mamaki da ya faru a wannan karatu da za mu kawo muku yanzu da yardar Allah. Ku kasance tare da yanzu kuma ku biyo mu tun daga farko a ƙarshe ku sha mamaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sarki Zaki, wannan daga ce wacce take da tasiri kuma da tarihi.
Na'am.
Domin tun kafin in je Iran nake raddi ma wasu daga cikin shubuhohi na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Na'am.
Alhamdulillahi, akwai waɗanda na yi tun 2007 kuma suna nan raddin already, ba wani ƙura a kansu. So saboda haka lokaci bayan lokaci mukan mai raddi, sakamakon mutum ne mai son zuciya, sakamakon mutum ne da yake ganin kowa ba daidai yake ba sai shi kaɗai.
Na'am.
To a wannan raddi da muke masa, ya sha ya taɓa wasu waɗanda ba mu ba ma, sai mu zo mu faɗi gaskiyar lamari akan yadda al'amarin yake.
Haka ne.
Wataran wasu ma da yake taɓa su za ka samu aƙidarsu ɗaya, amma ya gagara yi musu adalci. Alhali Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa, wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci. Sannan za ka ji malamai suna yawan karanto wannan ayan, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadidan, ku faɗi magana daidai. Idan kuka faɗi magana daidai, akwai tukuici da Allah zai ba ku. Shine yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum zunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Kenan faɗan abu daidai yana jawo ka samu tukuici a wurin Allah. Faɗan abu ba daidai ba yana jawo ka samu kunya, ka ji kunya tun a nan duniya. Sakamakon waɗanda kai ƙarya a kansu, in sun san hanyar da ya dace su bi su nuna ma duniya abin da ka faɗa a kansu ƙarya ne, za su yi. Kuma zai tabbata ƙaryan ne ka faɗa.
Amin.
Kuma aƙalla akwai jin kunya.
Sosai.
Sarki Zaki, a wannan mimbari naka ne Dokta ya yi magana a kan 'yan Falasɗinu, ya ce musu azzalumai.
Haka ne.
Ana kashe yara mata, kawai ya ce su ma azzalumai ne. Muka fito muka yi raddi.
A wannan
Hali mafiya yawanci ma ahlus sunna ne.
Haka.
A nan mimbarin naka ne ya soki 'yan maulidi waɗanda aka kashe su, muka fito muka yi raddi.
Na'am.
A wannan mimbarin naka ne ya soki ɗaya daga cikin jigajigan malaman salafiya na nan ƙasar, Imamu Ahli Sunna, muka ce bai dace ba. A wannan mimbarin naka ne ya soki Sheikh Sa'idu a Sheikh Sani Yahaya Jingir, muka ce hanyoyi na isar da saƙo da nuna wa mutum abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ba dole ya zamo ta hanyar zagi ba.
Haka ne.
Akwai hanyar ankararwa, akwai faɗakarwa. To ana nan ana nan sai muka faɗo a satin da ya wuce magana akan gwamnan jihar Bauchi.
Very good.
Nan ma bisa yi masa raddi akan suka da yarfe da ya yi ma ɗaya daga cikin malaman Izala na Jos, gunda yake zargin wannan malamin da cewa wai an ba shi contract ne.
Eh.
Shine mu ma muka danna da yake kamfen ma wani a kan mimbari, muka ce to in har wancan an ba shi contract ne ta sa yake wannan addu'ar, kai nawa aka baka? A babin tambaya.
Na'am.
Sarki Zaki, yau ma mutum ne kuma mai kwan gaba kwan baya, mai magana ya goge, ya yi magana ya zamo kamar ya gina maganar ce tasa, gobe sai ya rusa maganar tasa. To yau ma muna da wasu misalai akan wannan abu da muka ce yana yi ɗin. Duk da ya zuwa yanzu ko ba mu kawo misali ba, duniya ta shaida shi mutum ne yau zai yi magana gobe ya ce bai yi ba.
Haka ne.
Shi mutum ne wadda zai ce bai yi magana ba, a tabbatar masa da ya yi, sai dai ya zira ido ba wata amsar ta daban. Danna mana kilif na farko a wannan zirin abubuwa da yake.
Na. To, masha Allah.
An samu sharuɗa biyu kenan. Bai yi umarni ba, bai hana ba, to ya zama al'ada. Kamar rawani. Rawani an saka zamanin jahiliya. Da musulunci ya zo, bai yi umarni ba, bai hana ba. Kai sahabbai ma sun saka, kai manzo Allah ma ya saka. Amma ba inda manzo Allah ya umarni ce ka sa rawani. In akwai a kawo mana. Ƴan izalan ku kawo. Ko Allah ya ce a sa rawani, ku kawo. To amma tunda musulunci bai yi umarni ba, bai hana ba, yana nan al'ada. Wanda ya so ya yi, wanda bai so ba ya bari, ado ne. Wannan ita ce fahimta na addini na ilimi.
To, kan rawani. A'a.
Yau ga wata sabuwa, in annabi ya aikata abu in bai yi umarni ba, to al'ada ce.
Wai manzo Allah ya sa. Eh. To.
Wai in bai yi umarni ba, al'ada ce.
Na'am.
Alhali a baya mun sa shi ya faɗi akasin haka.
Na'am.
Danna shi a kilif na gaba ka ji maganar da ya faɗa wacce take goge wannan kuma.
To.
Mu a sunna ba wani abu ƙarami. In dai manzo Allah ya yi abu, wallahi in muna da iko sai mun yi. In dai muna da iko sai mun yi, kuma sai mun yi kira da a yi shi. Sai mun yi kira a yi shi.
Ah.
A farko ya ce annabi bai yi umarni ba, ya yi ne kawai, don haka al'ada ne.
Ba shi ya farko ba.
Amma a wannan cewa yake yi in annabi ya yi ba maganan umarnin kuma.
Eh.
Ya ce sai sun yi kuma sai sun yi kira da a yi.
Na'am.
Wannan mutum ne wanda yake duniya ta shaide shi da ya yi magana ya zo ya rusa maganarsa, da ya yi magana ya zo ya ƙaryata maganarsa. A farko ga abin da ka faɗa duniya ta shaida cewa tunda annabi ya sa, sahabbai suka sa, amma bai yi umarni a yi ba, saboda haka al'ada ne. Amma yanzu ka ce duk abin da annabi ya yi babu wata ‘yar ƙarama, ku za ku yi kuma za ku yi kira a yi. Wannan wani irin contradicting ne kake yi a rayuwarka. To abin da yake yi kenan. Kuma in ka ji yayi karatu, wannan shine fa karatun. Kar ka ɗauka wani abu ne daga zage-zagen mutane sai irin wannan abun. Shine karatun fa. Shine in ka fito ka ce bai dace nan ba, yake ce kana gaba da musulunci da sunna. Wannan zage-zagen ne musulunci a wurinsa, wannan zage-zagen ne sunna. Amma in ba haka ba, wani gaba ko ƙiyayya ake da musulunci? Yaushe wani zai yana musulmin ya yi ƙiyayya da musulunci? A'a, mu dai muna ƙiyayya da wannan karantarwan naka wanda ya ci karo da musulunci. Daidai lokacin da manzo Allah yake cewa, Allah yake ce mu manzo Allah ya wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. To kai magana mai kyau a gunka shine irin waɗannan maganganu na suka, na zagi, na cin mutunci, na hira akan huɗuba, a gun huɗuba.
Na'am.
Subhanallah. Sarki Zaki, mu je zuwa ga clip na gaba.
Na'am, okay. Ɗan TikTok sai haƙuri, na gyarawa, alright. To, aha.
Amma wallahi ni ban san wani mutum guda a karantarwa na kira sunansa na zage shi ba, ni ban sani.
Ah, ba mu ji da kyau ba shi.
Amma wallahi ni ban san wani mutum guda a karantarwa na kira sunansa na zage shi ba, ni ban sani.
Bai san wani mutum guda da ya kira sunansa ya zage shi ba. Kiran suna zagi. Shi bai sani ba. To ai dama mun taɓa faɗa a baya cewa kana da mantuwa. To amma mu bamu da mantuwa.
Amma uzuri mai mantuwa ne.
Bari mu sa maka wasu samfur na wasu kaɗan daga cikin wadda ka kira sunansu ka zage su. Da na mana kilif na farko.
Wai ana ce masa Imamu Ahlus sunna, a Imamu ahlul bid'a dai. Kun ji abin da yake cewa? Yace a ba adawa a musulunci.
To.
Sarki zaki, yanzu a cikin malamanmu na Najeriya idan ka ji an ce Imamu Ahli Sunna, ana nufin Sheikh Abdul Wahab, sananne ne. To ya kira shi ya ce Imamu Ahlul Bida'i.
Na'am.
Imamu Ahlul Bida'i yabo ne wannan ko zagi?
Zagi ne.
Idan yabo ne to ka fara gaya ma kanka, ka fara cewa ya jama'a ni ma Imamu Ahlul Bida'i ne. Saboda haka zagi ne, ka kira shi kuma ka zage shi. Wannan a matsayin malami na farko kenan da za mu fara buga misali da shi. Mu je zuwa ga malami na gaba.
Makari ne ko makari? Makari ko makaryaci? Da ya kamata ka fito ƙarara ka ba mu misali abinda manzon Allah ya yi waɗansu daga ba su suka ce makaruhi ne, abin kyama.
To, ga na biyu.
Kaga na farko ya kira shi da Makari. Waye Makari a duk cikin malaman Najeriya? Shine Professor Makari.
Na'am.
Ya kira shi da maƙaryaci. Wannan maƙaryacin zagi ne ko yabo, sarki zaki?
A wallahi zagi ne. Shi da kanshi ya sani.
Idan yabo ne, gobe mu ji yana kiran kansa da ni maƙaryaci ne, ya ce shi maƙaryaci ne.
Na'am.
Kenan ya zuwa yanzu kai da kace baka san wani wadda ka kira shi ka zage shi ba, kai ne kai gaskiya ko mu da muka ce kana zagin mutane mu muka yi gaskiya, mu da yanzu muka kawo mutum biyu aƙalla? Sarki zaki, mu je zuwa ga mutum na gaba.
Eh, na'am. Wannan.
In zaɓe ya kusa a tura su wane da ɗan Zariya ɗin nan, alƙadi, a tura shi je umura suna Allah Allah ka dawo gwamnan nan da kujeransa, Allah ka dawo masa da kujeransa, Allah ka tabbatar da ka dawo kujeransa, mata walle ka dawo watan da kujeransa. Oh, inna lillahi. Ai Allah ka bashi karasa shekara hudunsa. Ga bidiyon fa yana yawo kuma ya aika wa gwamnan saboda a nuna contract ɗinsa yayi. Kuma wannan shine wanda ya fi da waƙe ce maka Allah ya ce annabi ya ce aka saurare shi. Dan koram.
To, gashi ya ɗira kan alkali.
Sarki zaki, a nan ya kira shi da ya kira sunansa sosai, ya ce alƙali ɗan Zaria alƙali.
Ina am.
Sannan ya ce an ba shi contract. Sannan ya kira shi da ɗan kwaram.
Ɗan kwaram. Eh.
Mu a yaren Bauchi in ka ce ɗan kwaram, wannan kalmar na kwaram yana yawan amfani da ita akan mutane da yawa. Ni kaina ya taɓa amfani da ita a kaina, ina da jawabin. Sannan ya yi amfani da ita akan shugabannin Izala na Kaduna waɗanda suka je suka yi magana a sake shi, ya ce kwaram ɗinsu suka je aka ba su kuɗin daji a wani wuri kenan. Ya yi wannan bayanin. Ya ce kuma an biya su kuɗin dajinsu, kuɗin kwanan dajinsu, kwaram suka je, haka ya ce. To sarki zaki, tambayar da muke a nan, in har da gaske, bari in maimaita abin da na faɗa wancan satin. In har da gaske kana da daman ka kira alƙali da ɗan kwaram da cewa an ba shi contract, ni ma bari in maimaita, in sake maimaitawa. Na faɗa wancan satin, yanzu zan sake maimaitawa.
Eh. Amma shi
Cewa kai
kamin ka maimaita, ya ce bai taba zagin kowa ba. Wannan abin da ya zo yin shi cikin wa'azi, wani amfani zai ba musulunci?
Haka yake. To ai zagi ne ma, in ba zagi ba ne ya kira kansa, ɗalibansa su dinga kiransa da kalaman da yake kiran mutanen, in ba zagi ba ne.
Wa'azi ne? Eh. Na'am. Na'am.
Saboda haka ya zuwa yanzu wannan fa shine bambancin mu da shi sarki zaki.
Mu fa magana muke na hankali, na ilimi.
Eh.
In mun ce yayi abu kaza, za mu kawo abin da yayi. Ba zuwa fa muke yi mu ce za mu zagi wani, za mu ci mutuncinsa, za mu a ai mu wannan ba aikinmu ba ne. Ba a gina mu akan wannan ba.
Ah.
Da zage-zage ne aikinmu, da yanzu baka ji mu ba. In kuma za ka ji mu, sai dai ka ji mu a matsayin masu zagi.
Sam.
Amma duniya alhamdulillahi ta shaide mu a matsayin masu kawo hujja, masu kawo dalili. Saboda haka ni ma yanzu ina cewa idan har contract ne ya yi ta sa yake wancan addu'o'in, kai ma fa ba laifi wani ya ce maka kenan contract kai ta sa a wurin huɗuba kake cewa a zaɓi Air Marshal.
Na'am. Kan mimbari.
Wannan fa wato awu ne ka zo da shi, sai na ce to a ɗauki abin da ma'aunin da ka zo da shi a auna aikin da kai na yi laifi.
To gashi nan dai, gashi nan.
Kada ɗayan ku ya jefa masa ƙuri'a. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal.
To.
To kaga wani ma zai iya cewa kenan kai ma tunda wancan ya je addu'a a can kake ga contract aka bashi.
Eh. Da am.
Kai ma kenan yanzu contract aka baka. Da ma'anar me?
Gaskiya.
Da ma'anar cewa wala Allah Air Marshal wala Allah ya baka wasu abinci da kayayyaki ka raba wa al'umma don su zaɓe shi. Kuma ya baka wasu kuɗaɗe don mutane su zaɓe shi.
Da kan
Haka wasu za su yi tunani. In kuma kai kana so ka ce wannan ɗin bai yiwu ba, ga hanya nan sai ka fito ka yi rantsuwa, shikenan an samu nutsuwa a kai.
eh. Okay, wato shi ma ya fito ya zo yi rantsuwa cewa iya masha bai bashi kuɗi ba kenan. Ya fito ya zo yi rantsuwa.
Eh, yanzu misali ni Sarki Zaki, ni nan Tahir Umar Suleiman,
Eh.
na rantse da wannan littafin wadda Allah bai taɓa saukar da littafi kamansa ba, shine Alƙur'ani mai girma.
Allah. Na'am. Eh.
Na rantse da Allahn da ya halicce ni, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani ɗan siyasa da ya ɗauki nauyina akan in zo in faɗi wannan gaskiyar.
Shai na rantsuwa wo. Ah.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa.
In dai har ya tsaya kan mumbari duba.
Kada ɗayan ku ya jefa masa ƙuri'a. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal. Ku jefa ma iya mashal.
To, shi ma tun da ya tsaya kan mumbari, har yana cewa jefa ma iya, to shi ma wato shi ma fito zo ya rantsuwa kenan tsakanin shi da
Ni yanzu dai gashi na yi da Qur'ani, zan kuma sake Sarki Zaki.
bashi kuɗi ba. Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allahn da ya halicce ni. Idan wani ɗan siyasa ne ya ɗauki nauyi na in zo in yi wannan maganar, Allah kada ya bar rabon lahira duniya da lahira gaba ɗaya.
Eh.
Shi idan ya isa ya zo ya yi wannan ya ce shi Air Marshal ɗin babu abin da ya masa. Kawai haka kawai ne ya ga dama ya zo ya ce a jefa mu Air Marshal.
To, amma shehi kamin ka ci gaba ba, ya tura wani yaron sa jiya, wato shi ya kasa, kai da ka ji yaro, da ji yaron dai.
Da kake cewa malam kuke saka hoto na malam ko kuma bidiyo na malam cewa ya ce a yi iya masha. To ka sani malam ɗan ƙasa ne, mu ma kuma 'yan ƙasa ne, muna da dama mu ce ga wanda muke so a yi. Muna kuma da dama mu canza sheƙa mu yi ra'ayin da muke so. Aka ce maka da kake tambaya cewa shi iya mashal nawa ya ba wa malam yake haka, an ce maka kai mai taya a kayi mu lalatattu ne irin ku wanda suke yin abu ba don Allah ba don kuɗi. Kai wani irin zindiki ne lalatacce wanda kai da ke lalatacce ne sai
Shayi, ka ji yaron ba, wai an gaya ma iya masha ya ba su kuɗi ne, kaga ba, kai da ka ji magana yaron ya zo ya contradict shi.
Kai Allah sarki.
Ka duba wai an gaya maka iya masha ya ba su kuɗi ne, wato bi ma'ana yaron ya za tabbatar iya masha, in ji yaron da farko maganan shi wai iya masha bai ba shi kuɗi ba. Amma kuma ka ji maganan shi kuma na biyu.
Okay.
ka wallahi da mu toshe bakinka. Su kansu in sun isa su fito da kansu su zo wanda suka ɗauki nauyinka suke biyan ka wani abu. Kana jin duk abin da muka yi wa shi wanda suke ɗaure muku gindi ɗin, Wanda duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza, muna malam ya fito yana faffaɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na ɗaure shi.
Kaji.
Subhanallahi. Sarki zaki, to ai wannan ya daɓa wa malamin nasa wuƙa a ciki ne ai.
To wai inda Kaura ya ba shi kuɗi, inda ya ba su
Da zai zo ya da gargaje kenan, Ƙaura bai bashi kuɗi ba ne kenan da ya ce a zaɓi Air Marshal, Air Marshal ya bashi kenan.
Kaura.
Subhanallahi wal iyazu bil.
Ake jin yaro maganar na biyu.
Kai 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 kai.
Ka wallahi da mu toshe bakinka. Su kansu in sun isa su fito da kansu su zo, wanda suka ɗauki nauyinka suke biyan ka wani abu. Kana jin duk abin da muka yi wa shi wanda suke ɗaure muku gindi ɗin, wanda duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza, muna malam ya fito yana faffaɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na ɗaure shi. To da haka muna isar muku
Wallahi tallahi shayi. Ban taɓa wanda bai da hikima, bai iya magana ba, bai da hikima, bai da fasaha, bai iya magana ba sam, wallahi kamar irin wannan yaro.
Ala ai.
Ah, amma eh,
Sarki zaki, shi wannan da farko dai tukunna ba buƙatar ni dai in waiwaya in kalle shi.
amma shayi ba shayi
Shekaru 20 da suka wuce, shekaru 20 da suka wuce ko 18 roughly ko 19 da suka wuce nake raddi ga malaminsa.
eh
Malaminsa yake min raddi, mayar masa ya mayar mun. In ka cire shekaru 19 a cikin shekarun shi wannan mai magana ɗin, bai san abin da yake.
aje wannan ma, aje wannan ma sannan, aje wannan ma sannan. Kaga wannan, wallahi dakta, ai wanda ka turo nan ai bebe ne. Wallahi bebe ne, bai iya, wallahi shayi bebe ne, bai, ban taba ganin wanda bai iya ajiye magana ya tsaya yayi magana sosai wallahi kamar wanda dokta wanda ka turo nan ai busasshen kashi ne da in an taka shi zai fata kashi, da an taka shi wala Allah zai makale akan kafa mutum, amma wannan ai busasshen kashi ne, bebe ne, bai iya duba ya zo ya daure dokta ma ji maganan fa. Bai inda an ba su, wato kaga yaron ya tabbatar cewa an ba su kuɗi. Wato a matsalar su da Kaura bai ba su kuɗi ba, wai inda ya ba su kuɗi da ba su zuwa da ba su zuwa su zage shi. Ji maganar, zan su maimaita na ƙarshe ka ji.
ka wallahi da mu toshe bakinka. Su kansu in sun isa su fito da kansu su zo, wanda suka ɗauki nauyinka suke biyan ka wani abu. Kana jin duk abin da muka yi wa shi wanda suke ɗaure muku gindi ɗin, wanda duk abin da muka musu sun ba mu ko sisi ne? Inda sun ba mu ko sisi ma fito muna ragargaza, muna malam ya fito yana faffaɗan abin da suke yi har a dinga zuwa na.
Wai inda an ba su ko sisi ba su zuwa su.
Sarki zaki, Sarki zaki, a wancan satin na yi ishara zuwa ga absatul ashiya, mafi ƙarancin abu kuma mafi zamowa simple.
Now eh now
Na ba da misali wancan satin, na ce hatta rabon da aka yi na ƙarshe-ƙarshen nan na maulidi. Rabon maulidi mafi ƙarancin abu ni ban samu daga wannan gwamnatin ba.
na'am. To.
Wadda an san 'yan shi'a da me, an san su da maulidi.
Na'am.
Ina so in ce maka ni da ina so in yaƙi gwamnati to ina ma da abin da zan yaƙe ta.
To.
Amma kaga yana cewa wai wadda suka ɗauki nauyi na.
Wannan bebe ne.
Allah sarki miskini. To ni dai na rantse da Allah da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyi na.
Bebe ne wanda bai iya,
Sannan kuma yau bari in ƙara wani abu ma bayan wancan.
wanda ya ajiye magana wannan.
Idan akwai wani wanda ya ɗauki nauyi na don in yi wannan abun, sai ya rufa min asiri, Allah ya tona masa asiri shi.
A shayi dokta, eh dokta kai wannan zuwa wannan abu wannan shi bushashin kashi.
A dama ba shi haba haba sarki zaki.
Sai ka ji magana ya kuma turo sako, ka ji sakonsa.
Eh, okay.
Ka ji da kyau. Zan yi kan Zakzaky. In na jira akan Zakzaky wallahi zan nika shi da zunzurutun maganganu, yana nika Zakzaky. Ka mai da hankalinka. Yawwa. Kai kuma sarki zaki, ina gaya maka, idan iskanci ta yi iskanci za mu yi kan tsoho. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don haka wannan gargaɗi ne, kai ka ji mai taya a kayi.
Yawwa, hatta Hanzalawan ma da ya mutu, in muka yi kansa wallahi ba zai huta ba. Yawwa, za mu yi kansa, ba wadda ba za mu buga ba. Ya kai iskancin da kake a kan malam, kana kiransa kana masa rashin kunya, wallahi kai ba kai za mu taɓa ba, za ka ja mu wa'incan duka na farko kenan. Kai kuma Sarki Zaki da wa'inda kake kiransu 'yan Tijjaniya, kuna fitsara kuna rashin kunya, muna fa jin abun yana raɗaɗi a zuciyarmu. Muna gaya muku wallahi tallahi in kuka buɗe tashan wannan ɓangaren ku kuyi kan malam ku fitsarin, mu kuma wallahi dan yi kan tsoho, dan yi galgala alkyabban tsoho. Assalamu alaikum wa
Shayi, kaga wannan magana da ya turo saƙon da ya wai zai zo ya zagi tsofaffi, zai zagi tsoho, zai zagi tsofaffi. Kaga in dai Afakalla bai iya ya zo ya zagi tsofaffin ba, bai cika cikakken almajirin Idris ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin da malamin ya saba
Ubanka kai makareci ne. Ubanka kai makareci ne.
Malami na zagi ubanka kai makareci ne. Yanzu kai Afakalla in dai baka iya ka zo ka, kuma muna gama ka da Allah da Annabi, don girman Allah, don girman Annabi, don ku ba ku ganin ba girman to, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah su uku, Afakalla muna baka haƙuri ka fito ka zage tsofaffi. Ba ka ce ka fito ka zage tsofaffi ba? To da ranan zaka ji tsohon da ya mutu da shan taba da kuma ciwon kanjamau, da za ka ji kai ma tarihin, za ka ji labarinsa. Ba ka ce za ka zo ka zage tsofaffi ba. Kaga Idris,
Wato dai Sarki Zaki zaka masa allura ta tono garma. A yi haƙuri da Allah. Babansa ya mutu, a yi haƙuri. Babansa ya mutu. Kuma ina tuna Sarki Zaki, ina tuna lokacin da mahaifin nasa muka yi harkan musulunci da shi.
Don Allah.
Wallahi ina tunawa. Kaga wannan rawanin da shi ɗansa yanzu yake zagi, lokacin shi ma za ka gan shi da baƙin rawaninsa, wata nan yayi baƙin rawani, wata nan yayi farin rawani. Ina tuna wannan abun wallahi.
Wato ka abin da nake ka tsaya maka ya haƙuri. Kaga ya zo ya nuna cewa wai zai zo ya zage su. Ana bin malamin ka da hujja. Kai in ka fito ma da hujja, Qur'ani, aya, hadisi, ba mai taba ka, ba mai in an ga dama ma tan ka ga dama ƙyale ka. Amma ka zo ka ce wai kai za ka zo ka zagi tsofaffi. Tsofaffi. Shayi, ka san Allah, sake sake ji ma kamin ma ci gaba da magana. Ji magana kuma.
Ka ji da kyau. Zan yi kan Zakzaky. In na jira akan Zakzaky wallahi zan nika shi. Da zunzurutun maganganu yana nika Zakzaky. Ka mai da hankalinka. Yawwa. Kai kuma Sarki Zaki, ina gaya maka, idan iskanci ta yi iskanci za mu yi kan tsoho. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a kun ji wai shi dan iska ne. Wai Iskanci dai iskanci sannan shi yake fitowa.
Sarki Zaki.
Wai zai zage su. Bai ce da Hujja Qur'ani da hadisi ba.
Sarki Zaki.
Sai ya kuri da zuwa. Sai ban so ma kai ka sa baki cikin magana yaro nan. Don Allah.
Eh ba ai ba raddi zan masa ba ai. Ai bai kai a mai raddi ba. Ba zai yiwu in yi raddi ga malaminsa in zo in yi masa ba.
Ha sai ya haƙuri. Ina gama shi da Allah da Annabi. Don Allah, don Annabi Afakallah. Don Allah ka fasa, shege ka fasa. Shege ka fasa. Ka fito ka zo ka zagi tsofaffin, muna jiran ka. Ka fito. In kuma ka fito wallahi alkawari muka maka, za mu zo mu karanta maka wannan tsoho da ya mutu da shan sigari, da taba a baki, sannan kuma da ciwon kanjamau, za mu gaya labari, zo ka zagi tsofaffi. Amma ka zo ka zo da aya, Qur'ani, hadisi, wannan ba wanda, amma ka zo ka ce za ka zagi tsofaffi, tun da ma in baka yi haka ba baka cika cikakken alim. Kuma kaga shi Idris da ake yaki, ana yakan su ne saboda zagi, tozarta mutane, zagi uwa ka ubanka kan mimbari da sauransu. Ake cewa a daina, a daina, ake yakan wannan fikir. Amma ba a taba sanin cewa zai bar baya ba. Gashi ya bar baya. Gashi ya bar baya shehi.
Sosai.
Kaga shi kuma da haka fa, da haka wai ake dawon annabta. Na san baka gane shi ba. Shi ne afakal annabi afakallah shi ne. Baka gane shi ba ko? Shi ne.
Ok, wanda kwanakin baya ya ce
gashi nan.
Ba don Allah ya rufe annabta ba, ina gani kan da an ce annabi afakallah. Yawwa, wala zunzurutun karantarwa. Kai dai kawai Allah ya rufe annabta ne.
Wallahi ko iyakan da har Allah da ya turo ni. Yawwa, in ma ba a turo ni Bauchi gaba ɗaya ba. To Allah ta'ala ya sa mu dace.
Wannan tarkace da iska duka
Sarki Zaki, idan aka turo shi Bauchi gaba ɗaya ya zamo annabi Afakalla, shi kuma mai gidan nasa sai dai a ce me da akwai Allah a bayan Allah, da sai dai a ce Allah Idrisu kenan.
eh Allah su kenan. Allah su kenan. Annabi a fa ne
Eh mana, tunda ai eh mana.
kuma ka gani shayi, ka duba ka zo ka saka video wanda in rawani aka yi fa, rawanin nan fa annabi fa yayi.
Subhanallah.
Da annabi ya shi malamin su doctor ya fito zo ya soka ya magana. Ƴan izalan Jos suna sallah sun sake hannu, duk da an ce annabi fa yayi sallah ya sake hannu.
Sosai.
Kaga Dr.
Sosai.
Idris ya zo ya yake su, ya kira su ƴan gargajiya.
Sosai sosai.
Ƴan maulidi, an je maulidi fa aka kashe mutane waɗanda suka mutu ma ba su tsira ba. Dr. ya zo ya zage su, ya ce wai ƴan bidi'a sun mutu da bidi'a. Ko ba haka ba? Amma ka duba babban saƙon da yaron nan ya yi, fikirar yaron nan da ya kira kanshi wai annabi afa kalla, Dr. bai fito ya zo ya magana ba fa.
Yayi, ina da gun da yayi bayani, yayi bayani. Ai yaron ma ba wai, ai shi yaron
A'a, wani shi wannan shi malamin mala shi afa kalla bai tabbatar muna cewa doctor yayi ba.
eh. Ni ina da jawabin da doktan yayi.
Doctor
Yayi magana a kai, amma ka sani shi kansa yaron fa ba wai fa yana biyayya ga Idris din ba ne fa.
eh to a inda nake son ka zo yasa nake maka a'a, doctor bai mai magana.
Baya masa biyayya, saboda bari in gaya ma lokacin da ya fito yayi magana akan su Balalau.
Eh.
Ai Dr. Idris din ya ce su Balalau suna da hakkin su maka shi a kotu don shi ya hana shi, ya ƙi ya hannu, kuma bayan ya yi ɗin ya ce masa ya je ya janye, ya ƙi ya janye.
To mu to kaga abin da yasa nace maka doctor bai mai magana ba kenan. Saboda kamar kan da ke magana kan yan gargajiya da sauransu, yake cewa yan gargajiya ko okay good. Ka duba shi wannan bai ji maganan doctor ba, maganan da ya ji kaga ya ce maka mallumman kaza sun kira shi, wane kaza sun kira shi, wane kaza sun kira shi, ya janye, wa ya janye wannan magana na cewa shi annabin Allah ne, amma shi sake tabbatarwa wannan kalman annabtan nan, shi sake tabbatar.
Sai ce annabin kuɗi ko? Sai ce annabin kuɗi.
Ai da ka ji ya kira mai magana ya ji, amma ba doctor ba, ka ji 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 shi.
Ƙarshe kuma ƙarshen ƙarshe shine kan na manta maganan me yake da suna cewa na ce ni annabi ne. Wasu suna cewa na ce annabi. Gaskiyar magana wannan kuskure ne. An gane? Ba kuma na ce ni annabi ba ne. A kawai yanayin karantarwar da muke yi ne sai na kwatanta ga haka. Amma wasu malamai da suka kiraye ni daga Kano, daga Abuja, daga wanda suka kira ni daga Sokoto da sauransu, sun yadda suka ce ai wannan na faɗe ta ne amma ala sabilil mizah, wato kan raha ce, amma dai kuskure ce. Ni da kaina na yadda wannan kuskure ce kuma ina janye ta. Ni ba annabi ba ne, ban kuma isa in zama annabi ba. Wanda ya ce ni annabi ne, to in ka zo ma fa wannan inda maka dandance ka kawo kuɗi. Ina dan zama annabin kuɗi kan, amma ba annabta na Allah ba. An fahimta ko? Domin kuɗi kan ba shegen da baya so. Ko a yanzu ka kawo zan yi amfani da shi ko ba zan yi amfani da shi ba? A to ba ya na sa babban riga ba? To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya muku albarka.
To kaga gara shi ma misali yana ya ce in aka kawo mai kuɗi zai karɓa.
To kaga a masa magana.
Amma sai ya ɗauka yadda shi ake in aka kawo mai kuɗi zai karɓa, shi ya ɗauka, sai ya ɗauka ni ma wai ana kawo min kuɗi ne ina karɓa don in taɓa Idris.
To
Me amfanin in karɓi kuɗin wani don in taɓa Idris?
kaji ya yadda ma
Ni ba haka nake ba, bai san ni ba ne. Kuma Sarki Zaki shi ɗin da yake ƙoƙarin cewa wai wasu suka ɗauki nauyina.
eh.
To amma kuma fa a ciki ya zarge ni da cewa ina nan ina fama da talauci. An ɗauki nauyina kuma ina fama da talauci, wannan wani irin karo ne? Ai an ɗauki nauyina, 'yan siyasa sun ɗauki nauyina, na yi kuɗi kenan.
Eh, to iya masha wai da ka kari kuɗi iya masha da ka
Da na karɓi kuɗi. Sarki Zaki, akwai maganar da ya akan Sheikh Tahir, akwai maganar da ya akan Sheikh Zakzaki. Abinda nake so ba raddi zan mayar masa ba.
eh.
Ta yiwu shi bai san waye Zakzaki ba, da mahaifinsa yana nan, da mahaifinsa ya gaya masa waye Zakzaki, duk da daga baya ya bar Zakzakin, amma Zakzaki ya yi tasiri a rayuwar mahaifin. Ta hanyar Zakzaki ne mahaifinsa ya guji aikata wasu abubuwa, ya komo ya zamo multazim da addini.
Mahaifinsa ya yi shi'a ma kenan.
Ah, sosai, ya bi harkan Malam Zakzaki, bai shi'a ba, amma ya bi harkan Malam Zakzaki.
Aji wannan magana, bari ya zo ya yi zage, bari ya zo ya zage. Inda ya kawo ayan Qur'ani, hadisi, ya zo karatu shi, wannan ai ba mai magana. Amma bari ya zo ya yi zage.
Maganar niƙa, sai maganar kalmar da ya yi na niƙa Zakzaki.
A sai ya kuri.
A ina ga kafin a haife shi, in surutu da zagi ne, kafin shi a haifi wannan afakan laɗin, shi Albani yake zagin Zakzaki. Amma wata ɗaukakar ma Zakzaki bai samu ba sai bayan rasuwan Albani.
Shayi, ya haƙuri.
Sannan niƙawa, mutumin da yanzu haka a jikinsa akwai bullet, kake ce zaka niƙa shi, da me zaka niƙa shi? Da magana?
Shayi, ya haƙuri.
A'udhu billah, wannan yaron bai kai a kula shi ba, so bari a ƙyale shi kawai. Bari a ƙyale.
Yawa Allah, yawa girman Allah, yawa girman Allah, ya fito ya zo ya zage tsofaffi. Don Allah, afa kalla, muna gama ka da Allah da Annabi, ka zo ka zage su. Amma fa zan ba da shawara, zan ba da shawara zuwa ga 'yan Idrisiya. A'a, zuwa ga Dr. Idris. Wannan fa shawara ne. Kamin mu buɗe layi shayi, wannan shawara ne. Shawara ne, na tabbatar cewa za su ɗauki wannan shawara. Kaga za mu zo, saboda ga mu mun san cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabta, babu wani annabi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda a cikin ku kun fara raba annabta, tunda a cikin kun fara raba annabta, shawara ne fa, shawara da muna roka, wannan dai wala su sake shi, saboda za mu zo mu yaki wannan fikira na annabta. Za mu zo, muna da Sheikh Abdul Fatai Sani Tijjani, muna da Sheikh Mad Nasir, Sheikh Ado Musa, muna da Sheikh Ahmad Imam, sa'an nan muna da Sheikh Sidi Bashir, kuma kai gaba ɗaya muna da ba Sheikh Malam Dahir. Za mu zo mu yaki wannan fikira na annabtan da ake rabawa, saboda har yanzu bai ɗauki annabtan kansa ba, ya tsaya kan cewa shi annabin kuɗi ne. Wato wannan annabin nan, annabtan nan bai ɗauke kansa ba. Za mu zo mu yake wannan fikira. To da ina roka ku ƙwace wannan annabtan na shi, ku ba wa wani wanda in aka zo ake magana zai iya yi magana. Amma wannan bebe ne, wannan wallahi wannan bai da fikira, bai da hikima, bai da fikira, bai yi aji magana. Saboda shai ya Saboda in aka zo ana yaƙin, in ba haka ba, in ba ku karɓe wannan annabta kan shi ba, wallahi dakta, duk lokacin da zaka masa wahayi duka, duk lokacin da zaka masa wahayi, wallahi ya shirme.
Bai iya. Na gane, ina fahimci maganar ka. Akalla na kuɗin ma yadda shi Idris ɗin ya yi ƙoƙarin nuna cewa, yadda ya yi ƙoƙarin nuna cewa akalla maganar da ya faɗa ɗin bai dace ba, kuma ya zo ya janye, amma duk da haka ya sake ƙarawa a na kuɗi. To na kuɗin ma yana da kyau a ƙwace, in na fahimci maganar ka. Annabtan kuɗin ma yana da kyau su ƙwace a hannunsa.
Wannan kalima, kaga abin da ya sa wasu na da fikiran cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ai manzancin nan yake da muhimmanci, annabtan nan bai da muhimmanci. Ka gani, da annabtan nan na da muhimmanci, mutum bai kira kan shi wai shi annabin kuɗi. Annabi fa, annabi, annabi. Kaga wannan kalman nan har yanzu ya ɗora mu kanshi bai sauke ba, wai shi annabi kuɗi ne. Shi yasa za mu zo mu yaki wannan fikira. Da ni ina so shawara ne.
Sarki Zaki, abinda na fahimta dangane da Dr. Idris, ina magana ne yanzu akan Dr. Idris. Dr. Idris ko kwanakin baya ya yi ishara, kuma ina so yanzu in ɗan yi magana akai ko da na minti 2 3 haka. Da gaske har ga Allah, Dr. Idris yana jin haushi, yana jin takaicin program ɗin da mutane mabambanta suke yi a shafinka. Misali, Sarki Zaki, suna ganin ni ɗan shi'a ne, kuma aƙalla ni a aƙidata akwai mutu'a, kai kuma a aƙidarka ba mutu'a. To yaya za ka yarda a zo ka kawo wadda aƙidar ku ta bambanta ya zo ya yi magana ya tallan mutu'a, misali nake gaya. Sai dai wannan ɗin yana da alaƙa da rashin tunani irin nasu.
Na'am.
Sarki Zaki, a nan shafin naka an zo an yi tallan misiyari, an kare misiyari, ka yarda da misiyar ne?
A sosai ba mu yarda da wannan ba. Kuma ya kuma amfanar da yawa waɗanda da suke kai.
Sannan a wannan shafin naka ka gayyaci wadda ba ma musulmi ba ya zo.
Kuma
Wannan ya taɓa musuluncinka? Shi kansa doktan da yake jin haushin zuwanmu, ka gayyace shi ya zo, ka yarda da aƙidan dokta ne?
a reno mu ne ai, reno mu ne.
Sannan za ka ji suna nuna cewa kamar 'yan izalar Jos ai suna kafurta ka, amma ka gayyace su shafinka.
Shi ba dan izala ba.
Kuma 'yan salafawan, 'yan idrisiyan, ai kuna kafurta Sarki Zaki, amma ya gayyace ku ya kawo ku.
Eh,
Saboda haka haushi suke ji, Sarki Zaki, ya zamo mutane mabambanta suna zuwa shafinka. Kaga na farko ɗariƙa suna zuwa, yanzu ɗariƙa suna zuwa shafinka, Shi'a suna zuwa shafinka, Izala 1 suna zuwa shafinka, Izala 2 suna zuwa shafinka.
ai ina wai ai gwara ai gwara makiyin sahabi da makiyin. Eh,
Wannan yana ɗaga musu hankali. Yaya za a yi ya ce kowa ya bar shafinka, amma yanzu shafinka ƙara ma samun waɗanda suke zuwa ake yi?
amma shi ya haƙuri, ya haƙuri. Eh, shawara na ban sauka ba. Abin da yasa ban kare ba, abin da yasa nake cewa su sake wannan annabtan nan su ba wa wani.
Na.
Saboda in aka ya kan wannan fikira na annabtan nan, a samu wanda za a iya yana faɗi ana faɗi har kamun a kada shi. Amma ai wannan bebe ne, wannan bai iya magana ba sam, wannan bebe ne. Saboda duk lokacin da Dr. Idris zai masa
To ai baka sani ba, Sarki Zaki.
eh shaida bari.
Kai kana duba da kace bebe ne bai iya magana ba, abinda kake dubawa shine magana na hankali na ilimi. Su kuma a wurin su iya zaginka, iya mutuncinka da darajarka.
Eh, bai iya ajiye, yana ji. A yana ji magana da yana ji, amma ya ajiye magana ya iya magana da bai iya ba. Bebe ne.
Na fahimci maganarka, Sarki Zaki.
Eh,
Kai da kake kiran shi da bebe, kana yi ne a matsayin maganar da yake yi ba ilimi ba hankali a ciki. Haka ne ko ba haka ba? To wa ya gaya maka su abin da suke nema shine ilimin da hankali?
dan fari
Wa ya fi zagi sai a ce shine malami, shine abin.
yana magana, wallahi yana magana kamar dan fari wallahi. Kamar Facebook. Shayi ka manta abin da zan ce duk doctor ya masa wahayi shi ya sa shi. Ka duba cikin maganansa fa, wanda ya zo ya tabbatar wai inda Kaura ya ba su kuɗi da sun fito suna zage shi don Allah don Annabi, wani malami zai zo yi wanga magana? Wani mutum zai zo inda an ba su kuɗi da sun fito suna zage?
Eh, lallai ka yi proving, ka tabbatar da abin da kake so ka tabbatar, Sarki Zaki, na cewa me?
Kuma shi ka tabbatar kuma ba shi ne wanda ya zo magana wanda suka ba su kariya zo yana magana cewa wai an zo an ci shinkafa da balango ba, ba shi ba ne.
Su ne, su shine.
Wanga maganan ga loose talk ne ba don Allah wani hikima ke cikin.
A'a, Sarki Zaki, ai dama shi wannan yana faɗa da kowa in ba malaminsa ba.
A ina zuwa shayi, wani hikima ke cikin magana ka zo ka ce wai an ci shinkafa da balango, wani amfani za a samu cikin wanga magana?
Gori mana, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Wani na ce maka in ba su sake an shi ba, sun ɗauki annabta sun ba wa wani. Wallahi
Wannan annabin kuɗin lalle yana abu, lalle na fahimci me kuke nufi.
wallahi shi bai yasa wallahi
Kai, Sarki Zaki.
wannan shawara ne. Amma duk da shawaran da muka ba muka ce
Sarki Zaki, wannan abin da nake yi na inkari ma Dr. Idris.
now
In ka ga na daina, to dokta ya daina yi mana abin da ba daidai ba.
ya daina zage-zagen mutane, gaskiya ne. Ni ma na goyi baya.
Amma idan ba in ya ci gaba, zan ci gaba da yi. Ni ba wani tsorata ni da wani mutum zai yi na cewa in kai kaza za mu yi kaza.
Shai
Sarki Zaki, ɗan shi'a ne za ka tsorata shi da mutuwa ma? To in ɗan shi'a bai ji tsoron mutuwa ba, zai ji tsoron zagi?
Allah na tu
Sarki Zaki, dukkan firƙoƙin musulunci da kake gani ba wanda suka sha zagi da kisa irin shi'a, babu.
afa
Wannan ba wai yanzu ba, tun bayan kaɗan a zamanin Annabi har zuwa yau ɗin nan kuma ba a daina ba.
Shai ya haƙuri kamin abu da layi zance biyu. Shaihi ya yi magana ya ce wa dokta, shayi ya yi rantsuwa, wai dokta shi ma ya zo ya yi rantsuwa tsakanin shi da Allah da Annabi.
Air Marshal ba su ba shi komai, ba su tallafa mai komai, ko abinci ko kuɗi ba su ba shi komai ba, ya zo ya yi rantsuwa, ya zo ya yi rantsuwa kamar
Ai ni sarki zaki ka lura da wani abu ma, sarki zaki.
Kada ɗayan ku ya jefa masa ƙuri'a.
Ka lura.
Ku jefa ma iya masha. Ku jefa ma iya masha. Ku jefa ma iya masha.
To.
Sarki zaki ka lura da wani abu ma, ni magana ta wadda na yi.
Eh.
Ni ba kawai ina magana ne akan wani, ni babu wani ɗan siyasa ne ma da ya taɓa bani kuɗi ya ce in yi wani abu. Ba wai a'a wai ƙaura a'a ba a'a babu shi ne shi babu. Babu shi.
Na'am. Sa'an shayi ni
Shi in ya isa ya zo ya yi wannan abun, ni na san cewa bai isa ya rantse da Allah akan cewa 'yan siyasa musulmansu da kiristansu ba su ba shi kuɗi ba, bai isa ba. In ya isa yadda ne wannan rantsuwan ya zo ya yi.
a ya zo ya yi, ya zo ai yanzu kai kayi naka ne, kayi naka.
Har da kiristansu.
Shi ma ya zo ya yi rantsuwa domin kaman kan da shi dokta ya tugume alkali.
In zaɓe ya kusa a tura su wane da ɗan Zariya ɗin nan, alƙadi, a tura shi je umura suna Allah, Allah ka dawo gwamnan nan da kujeransa, Allah ka dawo masa da kujeransa, Allah ka tabbatar da ka dawo kujeransa, mata walle ka dawo watan da kujeransa. Oh, inna lillahi. Ai Allah ka bashi karsa shekara hudunsa. Ga bidiyon fa yana yawo kuma ya aika wa gwamnan saboda a nuna contract ɗinsa yayi. Kuma wannan shine wanda ya fi da waƙe ce maka Allah ya ce annabi ya ce aka saurare shi. Dan koram.
To, kaman kan da shi dokta ya yi ga alkali, shi ma malam ya ce dokta shi ma ya zo ya yi rantsuwa tsakanin shi da Allah da annabi. Shi ma ba shi contract ba. Sannan ni ma magana na na ƙarshe zuwa ga bibin wannan afa kalla. Ya ce
Mutuminka.
zagi tsofaffi. Haka kasa shayi kaga abu biyu ne. Malami cikin wa'azi in ya wushi yana yi wani magana cikin wa'azi she wushi wani kalman da bai dace ba. She malamin daga baya gane cewa bai dace ba. Amma inda zaka gane cewa wannan jununu funun ne, wannan hauka da gangan ne. Shi fa zo tallatar cewa ya zo ya sanar cewa ya zo ya zage tsofaffi. Bai ma'ana in ya zo ya san abin da yake ciki. Kuma har ya ce wai zai tada wanda ke kabari da bakinsa, wai zai tada wanda ke kabari ya zage shi. Shi sa bi ma'ana ya sa abin da yake ciki kenan, kaga in aka rama masa daidai ba yi laifi ba. Shi ya zo tabbatar gashi nan.
Ka ji da kyau, zan yi kan Zakzaky. In na jira akan Zakzaky wallahi zan nika shi da zunzurutun maganganu, yana nika Zakzaky. Ka mai da hankalinka. Yawwa. Kai kuma sarki zaki ina gaya maka, idan iskanci ta yi iskanci za mu yi kan tsoho. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don haka wannan gargaɗi ne, kai ka ji mai taya a kayi. Yawwa, hatta hanzalawan ma da ya mutu in muka yi kansa wallahi ba zai huta ba. Yawwa, za mu yi kansa, ba wadda ba za mu buga ba. Ya kai iskancin da kake a kan malam kana kiransa kana masa rashin kunya, wallahi kai ba kai za mu taɓa ba, za ka ja mu wa'incan duka na farko kenan. Kai kuma sarki zaki da wa'inda kake kiransu 'yan Tijjaniya, kuna fitsara kuna rashin kunya, muna fa jin abun yana raɗaɗi a zuciyarmu. Muna gaya muku wallahi tallahi in kuka buɗe tashan wannan ɓangaren ku kuyi kan malam ku fitsara, mu kuma wallahi dan yi kan tsoho, dan yi galgala alkyabban tsoho. Assalamu alaikum wa.
Shayi ya haƙuri, kaji shi yayi magana.
Allah ya
Muna ba shi hankuri, muna gama shi da Allah da Annabi. Muna ba annabi a shi ba su, muna gama shi da Allah da Allah da Allah. Ya zo ya zagi tsofaffi. Ka fito ka zo ka zagi tsofaffi. Ka ce ka yi, ka zo ka yi, muna jiran ka. Kuma shayi ka duba rayuwar duniya ni kai ban biro ban takardar nan. Alright, good. Shayi kaga rayuwar duniya bari yau dai tunawa. Ban taba ganin a rayuwana, ban taba ganin bebe mara kunya ba. Bebaye da na san su duka shayi wallahi masu ban girma ne, suna da respect sosai. Amma yau a rayuwana gaskiya na ga bebe kuma mara kunya. Ga bebe amma kuma mara kunya. Ka zo ka ce wai tsofaffi, baka ce wai ka zo ka kawo ayan Qur'ani kan abin da ake faɗa zaka kare malaminka ko kuma zaka kare kanka ko kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ka ji ce maganar shi wai da zunzurutun maganganu, wato da maganganu kuma har ya kira kanshi wai shi dan iska.
Wato in iskanci ta kai wato iskanci kawai ya iya, shi bai iya zo yayi karatu ba. Yau date nawa? Don Allah jama'a ku rubuta mini yau date nawa, ku rubuta mini jama'a.
Yau muna 9 ne ko 10 ne ya ne?
Eh, yau muna 9, yau 9 January 2024, 2024. Na ga bebe mara kunya. Muna gama shi da Allah da Annabi dan girman Allah, afakallah, ka fito ka zo ka zage tsofaffi. Da kai ma ka ji naka, da ka ji naka, da mun manna maka, mun wasa maka da ƙarfi kan maranka. Wallahi da ka ji shi cikin maranka. Zo ka zage tsofaffi. Amma ka zo aka yi karatun ka ne tsakaninka da Allah da Annabi, wannan waye, wannan ba ruwan wani da wannan, ba ruwan wani da kai. In an ga dama a tanka ka, in an ga dama a ƙyale ka. Amma ka zo karara ka ce wai za ka zage tsofaffi, muna baka ankuri don Allah ka fasa, shege ka fasa. Zo ka zage tsofaffin, zo ka zage su. Da ka ji shi kan maranka, da ka ji shi da zafi, wallahi.
Ni da na ɗauka shi mai gidan nasa da ya ce zai kai ƙara.
Eh.
Har na zo nan na haɗa shi da Allah ya taimaka ya kai ƙaran. Ni na ɗauka ƙarar zai kai. Ashe ƙarshe wannan zai turo?
A'a, wai zage tsofaffi. Eh.
Subhanallah. Allah ya kiyaye.
Ai sai ce wannan busasshen kashi ne ya kawo mana ɗaya kashi, wannan bai iya magana ba. Kawo mana wanda ya iya magana, amma wannan bai iya magana ba. Ka ce za ka zage tsofaffi. Kai in ma bai haka ba gaskiya ba almajirin Dr. Idris bari. Ina gani shi ne sako. Malam, kana da maganar ƙarshe, za mu buɗe layi.
To a gurguje sarki zaki, a mun gode ma Allah
Na'am. Eh.
da ya sa mu ba za a ji an ce za mu niƙa wani ko za mu zage shi ko za mu yi iskanci ko za a mun gode ma Allah. Sai dai mu yi magana na hankali.
Alhamdulillah. Na'am.
Mun gode ma Allah akan wannan baiwar.
Na'am.
Kuma muna son Allah ya daɗa tabbatar da mu akan kawo hujja da dalili na ilimi da na hankali. Su kuma ma'abota zagi da za mu yi kaza za mu yi kaza. Tunda abin da suka zaɓa kenan. To muna roƙon Allah ya ci gaba da basu. Amma ni ban ga mutumin da zai mun abun nan ya tsorata ni da wani abu ba.
Na'am.
Ni daga izala na koma shi'a, duk wanda ya saya abin nan ya saya rariya ya san za ta zub da ruwa.
Na'am.
Wadda duk ya saya rariya ya san za ta zub da ruwa.
Na'am.
Abil maut, abin da Imam Husaini yake gaya ma wani kenan, abil maut tukhawwifni, da mutuwa kake tsorata ni? To ni ma sai in ce abisabbi tukhawwifni, da zagi kake tsorata ni? Zagi?
Ya wai ya zagi tsofaffi.
Dr. Idris da ya fito ya ce mun wawa jahili mahaukaci. Da ya yi zagin ya yi zagin ya ga zagi ba inda za ta kai shi, ƙarshe ya dawo yana cewa mai taya a kai.
Eh. Na'am.
To da ya mun zagin sai me ya faru? Sai ya kunyata kansa da kansa.
Eh.
Sai aka dinga ji masa kunya.
To.
Saboda haka ni daɗi nake ji duk lokacin da na ga mutum hujjansa da dalilinsa ya zama zagi, to nakan ce alhamdulillah.
Ah, ana baka
Domin me? Shi hujja ne, dalili ne na mara hujja, zagi din.
da ka ji.
Amma kana da abin da zaka faɗa sai ka zo ka zauna kawai ka yi ta faɗa, ka yi ta faɗa. Sarki zaki, akwai wahabiyawa da yawa a nan ƙasar waɗanda mun saba da su a aƙida, waɗanda aƙalla in suka zauna zaka ji suna magana na ilimi na hankali, amma aƙidar mu ba ɗaya da su ba.
Eh. Na'am.
To idan kai ba ilimin ko ba hankalin ba za ka iya yi ba, sai ka ɗauko zagi a maimakon magana na ilimi ko na hankali. Ba za mu hana ka ba, ai tunda kana da ‘yancin zagi.
Ah, shayi ya kuri da malamin shi ma ya turo shi, me yasa bai tabe malamin shi, me yasa kai malam ka kasa ba? Ka turo, me yasa bai tabe malamin haka ba? Malam, me yasa kai? Me yasa?
Eh, ta yiwu hala sarki zaki, ta yiwu shi yana ganin in ya ci gaba da zage-zagen shi Dr.
Eh.
Idris ɗin, kimarsa zai ci gaba da zuba.
Eh. Eh, yasa ka turo shi wannan?
Saboda haka sai ya ci bari ya turo wannan wanda shi zai yi zagin kuma ya san bai dame shi ba.
Kira su ne shayi.
Ala halin sarki zaki, Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. In muka zo muka kawo magana, za ka ga hankali da ilimi a ciki. Mun gode.
Na'am.
Wasunmu masu matsala da mu, in suka zo za ka ji akasin haka. Sakamakon hakan suka zaɓa ma kansu. Saboda haka, Sarki Zaki, za mu iya buɗe layi saboda tambayoyi.
Masha Allah. To, alhamdulillah jama'a, za mu buɗe layi.
Kai kuna damuna da su banza fa.
Kai da za ka kira, ka saya kan topic don Allah. Kuma wanda kira mu direct, a ka kira direct, kan wani ya kira mu direct, saboda wai yau wayan direct na muna amfani da ita. Eh. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdulaziz. Assalamu alaikum Malam Abdulaziz.
Ya, ina gaida Sarki Zaki.
Muna amsa, muna amsa Malam Abdulaziz, ya gida?
Wallahi alhamdulillah, kuma ina gaida Malam Tahir.
Malam Tahir yana jin kai na amsa.
Malam Abdulaziz, yaya kwana shida?
A kwana da yawa kan gaskiya.
Ma na so in yi magana a kai.
Na'am.
Shi ana ji na?
Ana jin ka sosai.
Bismillah.
Yawwa, abubuwa ɗaya ne ko biyu na so in yi magana a kai.
Eh.
Shi fa ya kamata mutane su gane cewa
Sai kallai. Muna jin ka, muna jin ka Malam Abdulaziz.
Da matsala da mutum ne sai ya duba wani sai, hello, ana ji na?
Eh, yanzu ana jin ka. Eh, yanzu ana jin ka.
Yawwa, shi fa Dr. Idris fa ba wai fa matsalan addini ba ne ya dame shi fa.
Sam.
Shi idan yana da matsala ne da mutum, sai ya duba wani abu da yake gani maybe kuskure ne, sai ya amfani da wannan ya huce haushin shi.
Haka.
Wanda mafi akasarin abubuwan ma ba kuskure ba ne. For example, mutumin nan ya fito ya yi alfahari ya ce a harkan da'awa babu wanda ya taba bashi taya. Tambayan da mu muke son a tura ne shine, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya albarkatu da arzikin wasu a da'awa na addinin musulunci?
To, kaji.
In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya albarkatu da arzikin wasu a addinin musulunci, me ya mafhumin maganar da yake so yi? Yana so ya ce ya fi Annabi ne?
To.
Sarki Zaki, a daidai wannan gabar, Malam Abdulaziz, tsaya ka ji wani abu. Ba yau bari in sanar da kai wani abu, tunda mu garin mu ɗaya da shi.
Eh.
Ina ji.
Wallahi tallahi billahi, ka ji na rantse ma da Allah, bai isa ya fito ya ce maka babu ɗan siyasan da ya taɓa bashi kuɗi ba. Ka ji na ma wannan rantsuwan, bai isa ya ba. Shi kalmar taya da ya amfani da shi yana nufin ba bashi taya ba balle a bashi mota. To amma tambaya, ba a baka tsaya ba a ba tambayan da nake masa, ba a bashi kujeran aikin haji ba.
Oh,
Ba wani ɗan siyasan da ya taɓa dunkule kuɗi ya bashi ya ce ya gyaran masallaci. Kwanakin baya ainihin yaron Dokajin Bauchi bai zo ya ce sun saya masa janareto ba, sun kai masa nawa ne, na manta adadin kuɗin. Suka ce in ya isa ya fito ya rantse da Allah bai karɓi wannan ba. Hikima ya yi, ya ce ba a taɓa bashi taya ba. Tayu ba a bashi taya ba, balle a bashi mota. Amma shin ba a bashi kujerar aikin haji ba? In ya isa ya zo ya rantse da Allah ba a taɓa bashi kujerar aikin haji ya je ba, ba kuma so ɗaya ko so biyu ba. In ya isa ya zo ya yi rantsuwan nan. Ni kuma na rantse da Allah ba a ban taya ba, ba a ban kujerar aikin haji ba, ba a taɓa ban kuɗi in yi wani abu ba. Ni na yi wannan rantsuwa da Allah ɗin. Kuma ina shirye da ya zo mu yi mubahala. Saboda haka da yake ce maka ba a bashi taya ba, eh, akwai yiwuwan ba a bashi ba, ba a bashi mota ba. Amma gudumawan masallaci, amma biya aikin haji, wayannan bai isa yayi inkari ba wallahi. Muna nan ake bashi, muna raye mun sani.
Masha Allah, mun gode. Malam Abdulaziz, karkare maganar ka.
Yauwa, sannan na biyu, idan aka duba fiqhun da'awan wannan mutumin, billahi allazi la ilaha illa huwa, rigima yake so ya jawo a ƙasar nan.
A sosai mana, mu mun gani
Saboda yayin da matsala za ta zo ta ilimi, ba wai zan ɗau littafi ba ne in ce kaza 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 a nan, ga fahimta na nan, wannan fahimtan ko kuskure ne. A'a, yayin da zan tashi in zo in ci mutuncin wani malami, shi ma wannan malamin fa yana da ɗalibai, kuma maybe ma ɗaliban da ɗaliban shi maybe abokane ne ma.
Haka
Kaga su ba za su yarda a ci gaba da cin mutuncin malamin su ba. A haka da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan sai a waye gari kowa yana gaba da kowa. Wannan a wani addini aka koyar da wannan?
Ko a Christianity ba koyar da wannan ba. Amma mutumin nan zai fito ya nuna cewa shi kadai ne, kuma yana yawan faɗan kusakuran mutane. Abinda mu ba mu har yanzu ba mu ga yayi ba shine ya fito ya faɗa nashi kusakuran, ko shi masu ne.
A shi masu ne, shi masu ne, shi masu ne.
In ko yana da kusakurai yana koyewa, in ko yana da kusakurai yana koyewa, ya kamata ya ma mutane uzuri.
Na'am.
Babu masumi a duniyar nan, kowa zai iya kuskure, kowa zai iya daidai.
Haka ne. A shi masu ne, shi masu tun da a cikin ƙungiyar sa an fara kafa ba annabi, ka taba ganin Allah ya kuskure?
Annabin kuɗi. A annabin kuɗi, Sarki Zaki, ka dinga gyarawa, annabin kuɗi.
Eh, a ko zo mu yake wannan.
Ya janye annabtan alal itlaki, amma annabtan kuɗi ne yanzu yake cewa ai mai adalci.
Mun gode maka sosai, Malam Abdulaziz. Mun gode sosai.
Sarki Zaki, a daidai wannan gaba.
Amin. Na gode, na gode.
Sarki Zaki, kwanan nan ya fito. Ya yi kaca-kaca wa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Alhali a baya, lokacin da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya kai mai ziyara ta farko-farko, ya ce abin da Malam Musa yake yi ya fi wa'azin ƙasa amfani. A lokacin ya yabe shi.
Ai wannan lokaci yana
Ya yabe shi, ya ce wa'azin da yake yi da hidimar da yake yi da muƙabala da ba da kariya da yake yi ga sunna ya fi wa'azin ƙasa da izala take yi. Amma yanzu kuma ya zo ya rusa Malam Musa gaba ɗaya, a sisi ba za ka ɗauki Malam Musa ba. Ya ce yana shigan manyan riga, yana zuwa kwaram, yana magana akan batan DS, duk abubuwa ba abin da bai gaya masa ba.
Ashe kaka je nisa, abin da yasa na ce kaka je nisa ba. Kaga wannan lokacin nan yana neman a san ba san shi ba. Shi yasa shi yana bin Malam Musa kan da za a yi duniya, ko Malam Musa har ya bar duniya ya haska shi duniya aka san shi. Kaga wannan lokaci dole kowane magana ya yi akan shi Malam Musa na ɗaukakawa. To amma kaga ai zaka duba rayuwar shi, ai ba Malam Musa kadai ya butulcewa ba. Shi yasa ka duba, wallahi akwai wayanda wanda ya taba call na ce, "Sarki Zaki, kaga abin da shi doctor yake yi ga duka laifin Malam Musa ne." Shi na ce, "Laifin Malam Musa na ya?" Wai ba su san shi ba shaida Malam Musa ya zo yana haskaka shi kan social media sannan suka san shi. In ba ka ba ya ci gaba yana abin shi, su ba su ma ji ba, ba su ma san da shi ba. Ka gani? Shi yasa kaga wannan magana da kake faɗa, wannan butulci ne kuma ba yau saba ba, wannan ƙyale shi. Amma alhamdulillah, shai bari mu bawa wani kuma dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola da ka kira.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na kola, ya sunan ka daga na kira?
Sunana Kabiru Garba, ina kira daga Azare.
To masha Allah. Ah, Malam Kabiru daga Azare, bismillah, kana ta da Sheikh Man Daye.
Okay, Sheikh Man Daye, ina ma fata alkhairi.
Ina amsa.
Masha Allah. Sarki, na zo na saurari program sai na ji ana tattauna a kan mutum. Yawa, na ga
Malam Kabiru, ka sa mutumin na gaba fa.
Ita fita ana wai da ya zagi, wai da ya kama sunan wani ya ce.
Wai bai taba zagi wani ba, ƙyale shi kawai.
To lokacin da ya ce kuma ga wani dan shi a oke, ya ce ba shi ne wannan dan shi an nan da ya ce wannan mai sa taya akan nasa farin nan waye ne?
Eh.
Abun bai faɗa ka ba.
A ya faɗa wa.
An yi billahi.
A to ai shi a wurinsa in ya faɗa haka shi ba shi yabo ne ai, ka gane? Ai shi in ya zage ka yana ga yabon ka ma yayi hala. Subhanallah.
Kai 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 kai. Duk da
Gaskiya ya ka. Sarki.
Now.
Ni ba ta wannan tauhidin da ake ta gaya ana tauhidi tauhidi tauhidi, wallahi sarki na maka alkawari ka saurare ni ranar Laraba, wallahi ka ji news mai daɗi zan tura ma WhatsApp.
Ah, ko ai ka saba turo mini, ka turo mini.
Akwai wasu tambayoyi da na shirya, wallahi tallahi sarki, a lokacin zan nuna zan tabbatar da a pages zan je da tambaya. Zan je na tambayoyi ne masu kyau sarki, insha Allah a ranar zan yi tambaya, zan ranar zan tabbatar da tauhidin gaskiya ne ko na ƙarya. Na rubuta suna ajiye, suna nan ajiye.
Masha Allah, masha Allah, mun gode.
Insha Allah.
Mun gode maka.
Da tambayoyi guda biyu.
Eh.
Yawa, Ina so ban da Allah ya dan amsa mu wayannan tambayoyin da duk da ba sa kan maudu'i.
To
Assalamu alaikum.
Ya To tsaya, ya haƙuri, bari malam bai kare ba, ya kare maganarsa.
bismillah.
Assalamu alaikum.
Kola kan TikTok, ya haƙuri, tsaya, sannan bari wanda ya zai tambayar shi ya kare, ya haƙuri, tsaya. Samiu Turinka, kola TikTok. Bismillah, Malam Kabir, muna jinka.
Ya sarki, na ji ranar da muna ana program da Malam Abul Fatai.
Assalamu alaikum.
Eh.
Ya ce shi wannan hadisin da ake cewa iyayen annabi asu, ni ba na son na faɗa abun, kun dai fahimci me nake nufi.
Eh, Malam Kabir, kan mu sauka kan wannan topic.
Yawa ya ce
Ya haƙuri.
a dan
Eh, wannan bari Malam Abu Fata ya zo gobe. Ya karatu gobe.
Hello?
Shi kai masa tambaya.
Okay, dan na so malam wannan ya dan faɗa mana ayar da ta ci karo da hadisin ne.
Mu muna magana.
Eh, ya haƙuri, bari gobe malam.
Ayar
Okay to.
Eh, insha Allah, kaji na go.
Ayar ko a sarki zaki, wannan yana da amfani. Bari in jawo masa, ya ce ayar da ta ci karo da hadisin da ya ci karo da wannan ayar. Ayar shine allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin.
Eh,
To a ƙarƙashin wannan ayar ne annabi ya fassara cewa Allah bai bar shi ba, yana ciro shi daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai girma har ya fitar da shi daga mahaifi da mahaifiya.
masha Allah.
Na'am.
Na'am, na'am, na'am. Masha Allah. Okay, to a kola kan TikTok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, kola TikTok, ya sunan ka, daga nake kira? Oh Allah, masu kira direct, don Allah ku daina kira. Kola kan TikTok, assalamu alaikum.
Sunana Salim. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya masha Allah, Salim, to
Sunana Salim.
Malam Salim, bismillah, yi tambayar ka.
kana tare da
Ni tambaya ta shine wai me hukuncin wanda yake buga kuɗin jabu?
wanda ke buga kuɗin jabu.
Ya aikata haramun.
Wannan insha Allah bari muka zo da
An ba da amsa, ya aikata haram.
muka zo da annabin kuɗi.
Eh?
In muka zo da annabin kuɗi za masa wannan tambaya. Malam da yawa haramu ne. Bari in annabin kuɗi ya zo za masa wannan tambaya.
Sarki zaki.
Yana ne kuma yana haka ce kuma yana buga jabun kuɗi. Shi me hukuncin shi?
Eh, in annabin kuɗi ya zo ba za tambaya shi ke da shi ke da correct answer wannan.
Haramun. Haramun ne.
To ke babu amsa take na yanzu?
Na'am.
Eh, insha Allah, to an tunda wannan annabi
An ce maka haram, an ce maka haram, an ce maka haram.
eh yasa bari annabin kuɗin ya zo shi zai baka correct answer wannan.
Wane ne zai bani kula amsa wannan?
Annabin kuɗi maganar su aka yi a nan. Shi yasa ba shiga mai ciki direct ba, yasa bari ya zo.
Maganar wanda ya buga jaban kuɗi ne nake tambaya a kan shi, shi me hukuncin wanda ke buga jaban kuɗi?
To kai kana maganar kuɗi, ana maka magana ga annabin shiga kuma wanda ke take dokan annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kana batu wai annabi.
Eh?
Bari wannan annabin kuɗi in ya zo haka.
Idan ya tabbata ya buga jebun kuɗi ya aikata haram, idan ya tabbata bai buga ba wani ya ce ya buga, shi ma ya aikata haram. Shi ne kawai.
Amsa da ba
Wannan abun ya isa, kar ka kuma karta yi ‘ya'ya saboda ba muna so ne mu kauce akan maudu'i ba.
A kai ai na sani, yasa na sa abin da yake so.
Eh?
Yana so ya kauce ni.
Nice kai baka san hukuncin wanda ya buga jaban kuɗi ba ne?
Ya shiga da wani wuri. Malam, aka ce maka annabin kuɗi in ya zo zai amsa maka wannan tambaya.
Nice kai yanzu
Ka gane ba shirin a wannan
Sarki zaki, ajiye shi da Allah mu je, tunda ba wai yana so ne ya fahimci abun ba.
ya zo.
Ba sauke shi ka ɗauki wani da Allah. Na lura kamar akwai izgili a cikin hidimar nasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi Buhari.
Kamar akwai izgili. Sai daga baya na fahimci na izgili ne ma tambayar.
Ai sosai a na sai ai ni ma na bashi wannan amsa.
Saboda
Assalamu alaikum malam Buhari. Eh, Allah ku yi haƙuri yan TikTok.
Wa alaikum salam. Sarki, ina muku barka da wannan lokaci.
Malam Buhari kar muna amsa,
Malam Bukhari shine na ƙarshe.
Da ƙoƙari da kai da Shek Tahir, ina muku fatan alheri.
muna ji, muna amsawa.
Muna amsawa Malam Bukhari, barka da warhaka.
Wato Malam Tahir, ni a cikin magana a bakan lawa akwai maganan da yayi guda ɗaya wanda tal ita ce kuma yau nake so dan Allah a warware mu.
Na'am.
Akwai wata magana da yake ce Sarki Zaki ya yarda da waɗanda suka ya yarda da waɗanda ba su yarda da wannan Qur'anin ya cika ba.
Eh.
Tambaya na a nan dan Allah, tambaya na a nan, yan Shi'a su Qur'an da aka sauko musu da shi akwai makiya da madaniya, ko kuma su wani Qur'ani ne nasu?
To, na'am.
Ita kadai ne tambaya na. Ina ga ban manta ba, a cikin maganganun Afakan Lawo akwai wannan maganan da yayi.
Mm. Eh, ya faɗa ba mu kawo wannan ba. Na wai na kawo ƴan Shi'a da ba su yarda da Haka ne, ya faɗa.
Malam,
Ƙaramin nan, ɗan ƙaramin nan tsakiya.
Sai tambaya na, ina muku fatan alheri.
Muna amsa, muna amsa. Gode. Malam, ka ji
Eh, na ji maganan makiya da madaniya kamar yayi ko?
Eh.
Yawa. To, sarki zaki, a gurguje.
Na'am.
Shi mutumin da ya saba sharri da ƙarya, duk ranar da bai yi ba to bai jin daɗi.
Na'am.
Wayannan mutane sun jima suna mana ƙarya, abinda ba haka ba su ce mun ce haka ne, abinda haka ne kuma su ce ba mu ce haka ba. Yanzu a matakin farko akwai buƙatar duniya ta san shin da gaske wato mun yarda da cikin Alƙur'ani?
Na'am.
In da gaske mun yarda da cikin Ƙur'ani, to me yasa ake ce ba mu yarda ba? Ya tabbata an mana me? Ya tabbata an mana ƙarya kenan. Idan kana so ka ga aƙidar mutane, to za ka ɗauko littafinsu ne wadda su ɗin suka rubuta da kansu.
Na'am.
Kuma suka ce wannan ɗin shine littafinmu kuma na aƙidarmu.
Na'am.
Idan ka je ka ɗauko wani abu ka ce to wannan yana nufin ba su yarda da kaza ba, wannan sunanka azzalumi, kuma irin wannan abin da ka yin kai ma za a iya ma.
Na'am.
Domin yadda kake ganin ko akwai wasu maganganu, to kai ma a naka fa akwai maganganu. Ƙarshe abin da ya kamata a yi shine sai a koma zuwa ga abin da mutum ya rubuta a cikin littafinsa.
Sosai.
Hakika sarki zaki, muna da littafi wadda muka rubuta wadda ake kiran sunan littafin da Aqaidul Imamiyya.
Na'am.
Ga littafin nan na Aqaidul Imamiyya.
Na'am.
A cikin shafi na 83 ga gunnan gun da yake cewa aqidatuna fil Qur'anil Karim, aqidar mu akan Alqur'ani mai girma. Na taqid, muna da aqidan annal Qur'ana, lalle Alqur'ani, huwal wahyul ilahi, shine wahayi na Allah, almunazzal min Allah, kuma wadda aka saukar daga Allah din ta'ala maɗaukakin sarki. A ina aka saukar? Ala lisani nabiyihil akram, akan harshen annabinsa mai girma. Fihi, a cikin Alƙur'ani, tibyanu kulli shay, akwai bayanin komi. Wa huwa, shi Alƙur'ani din shine mu'jizatuhu, mu'jizar shi annabi, alkhalida, tabbatacciya dawwamammiya, allati a'jazatil bashar, wacce ta gajiyar da ɗan adam.
Na'am.
Ya ci gaba da yin bayani wurin fil balagati wal fasahati, har ya kai gun da yake cewa la ya'tarihi tabdil, babu wani sauyi da yake zuwa mu Qur'ani, wa taghyir, ko canji, wa tahrif, ko jirkita. Wa hadha alladhi, shi Qur'anin shine dai wannan wadda baina aidina, wadda yake hannunmu, natluhu, wadda muke karanta shi, huwa nafsul qur'anil munazzal ala nabi, shine dai qur'anin da aka saukar akan annabi. Wa manidda'a fihi ghairi zalik, duk wanda ya claiming sabanin wannan abin da muka faɗa din, fa huwa muhtariqun aw mughalitun aw mushtabahun, to shi mai kirkiran magana ko cakudawa ne ko hautsina gaskiya da ƙarya.
Allah.
Wa kulluhum, kuma duk waɗannan, ala ghairul huda, ba sa kan shari'a. Fa innahu, lallai shi Qur'ani, kalamullahi, zancen Allah ne, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, babu bata da yake zuwa masa ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Wannan shine abin da muka faɗa, wannan shine muke kai. Duk wani wanda ya zo ya ce saɓanin haka muke, to shine yake saɓanin haka, ba mu ba.
Na'am.
Kuma muna rantsuwa da Allah akan cewa wallahi tallahi billahi wannan shine aƙidar mu, gashi ma daga cikin littafin mu. Kuma wallahi tallahi wanda ya ce ba mu yadda da cikin Qur'ani ba shine maƙaryaci, kuma in ya isa shi ma sai ya zo ya rantsuwa da Qur'ani kamar yadda muka yi. Na'am.
Masha Allah. Za mu ɗauki kira biyu kawai, jama'a ku yi haƙuri, lokaci ya ja. Assalamu alaikum, kola kan TikTok.
Sarki zaki, na wuni.
Ah, Malam Garba, Malam Garba dan Idrisiya.
Masoyin Dr. Idris.
To, Malam Garba, kana tare da Sheikh Man Daira kan wannan layi.
Ina gaida wannan Dahir, malam Dahir, ina mai gaisuwa.
Yana ji.
Ina amsawa Malam Idris, barka da warhaka.
Idris gaba ɗaya.
Ah, okay, ba na tuna ba shi ba ne Idris ɗin da na tuna. Na'am. Bismillah.
Sarki zaki, tambaya ina tambaya wurin malam ba.
Eh.
Bismillah.
Yanzu ga zagin sahabbai da zagin maluma, wani yafi laifi?
Eh?
Wai zagin sahabbai da zagin maluma, wanne ya fi haɗari?
A zagin sahabbai ya fi haɗari. Zagin sahabbai ya fi haɗari.
Wai zagin sahabbai ya fi haɗari.
A to shi ke. Tare na ga su yana cewa malami mu yana zagin maluma, amma su suna zagin sahabbai, amma su bai taɓa fitowa yayi magana kan abun gansu ba.
Okay, malam, wai ka ce
A baka san jawabai na ba kenan akan al'amarin kenan. Yana da kyau ka yi bincike ka san menene na faɗa a kai. Imam Ali ya taɓa zuwa ya samu sahabbansa suna sukan Muawiya da mutanensu, ya ce inni akrahu lakum an takunu sabbabin. Ya hana zagi, haramun ne zagi. Wannan zagin na kowa. To amma bawan Allah, yana da kyau ka sani mafiya yawan sahabbai da mafiya yawan tabi'ai, wayancan littattafan manya-manya, mafiya yawan sahabbai da mafiya yawan tabi'ai suna zagin Imam Ali shi kuma, in ji Ibnu Taymiyya. Me za ka ce? Me za ka ce akan wannan? Mafiya yawan sahabbai da mafiya yawan tabi'ai, in ji Ibnu Taymiyya, ba in ji ni ba, sun kasance suna zagin Imam Ali. Su kuma me za ka ce akan wannan?
In ji malam yana nufin cewa shi ya zo ya yi magana a nan cewa bi ma'ana Imam Ali ya hana zagi, sa'annan kuma Imam Ali ya zo ya iske wa'anda ma ke zagin Muawiya, ya nuna musu cewa sam zagi bai da kyau, kuma har aka nuna cewa zagi ma ba ga masu habbai kaɗai ba, duk zagi ga kowane ne haramun ne, bai da kyau. Ka gani? To she kuma ya ce maka kuma wai a mafiya yawan
Shi kuma Ibnu Taymiyya ya ce mafiya yawan sahabbai da mafiya yawan tabi'ai sun kasance suna zagin Imam Ali.
wasu.
To su kuma me matsayin hakan?
To.
Tunda malam ya riga ya ba da hukunci, yake zagi ne bai da kyau, ya gane kiran mana. Kowa ya san kira abin da bai da kyau.
Ah, very good. To ka gani malam, wai tunda dai ka ba da amsa cewa zagi bai da kyau, haramun ne, yasa kowa yayi bai da kyau, ko Dr. Idris yayi bai da kyau.
To shikenan, ba damuwa. Wannan amsar san na yarda da ita kuma na gamsu, Sarki Zaki.
Sai wai ya gamsu da amsan ka da kai ma ka bayar. Muna jin.
Sarki Zaki, maganar da na faɗa ɗin na cewa
Ya tambayar da
shi Ibnu Taymiyya ya faɗa haka, ka gane? Maganar da na yi na cewa Ibnu Taymiyya ya faɗa haka, ga littafin nan a gabana zan karanta da shafin da komi, mutum sai ya je ya duba, ba ƙarya tsakaninmu.
Eh.
Idan ya je ya duba ainihin bolum na 7, shafi na 77, ya ce an rabi'u, zance na huɗu, annallaha, lallai Allah, qad akhbara, ya ba da labarin, annahu, shi din Allah, sai ya ja'alu lil ladzina amanu wa amilus salihati wuddan, zai sanya soyayyan waɗanda suka yi imani suka aikata na aiki na gari a soyayyansu a zukatan mutane.
Na'am. Na'am.
Wa haza, to wannan din, wa'adun, alkawari ne, minhu, daga Allah, sadiqun, gaskiya ne, wa ma'lumun, sanannen magana ne, qad ja'ala lis sahabati mawadda, hakika ya sanya ga sahabbai so, fi kalbi kulli muslim, a zuciyan kowane musulmi, la siyama, musamman ma, al-khulafa, wayannan khalifofi din, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, la siyama, musamman ma, Abubakarin, Abubakar, wa Umar, da Umar. Fa inna ammatas sahaba, lallai su din dukkan sahabbai, wa tabi'ina, da dukkan tabi'ai, kanu, sun kasance, yuwaddunahuma, suna ƙaunar su, wa kanu, sun kasance, khairal quruni, su ne mafi alherin karni. Walam yakun kazalika Aliyun, amma Ali shi ba haka yake ba.
Fa inna kathiran min as-sahabati, shi kan mafiya yawa daga cikin sahabbai, wattabi'ina, da mafiya yawa daga cikin tabi'ai, kanu sun kasance yubghidunahu, suna kinsa, wa yasubbunahu, suna zagin sa, wa yuqatilunahu, suna yaƙarsa. Haka Ibnu Taymiyya ya ce. Shi kuma manzan Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ya zage ni. Kenan kaga a bisa hukuncin da Ibnu Taymiyya yayi, mafiya yawan sahabbai da tabi'ai suna zagin annabi, tun daga shi ya ce suna zagin Ali, shi kuma annabin ya ce zagin Ali zagina ne. Me zaka ce akan wannan?
Wanga malam magana da kai kakkawan ga wanga sai maluma su magana, maluma su magana da gaske maganar shi ya inganta ko wannan maluma ne, ba magana mu ba ne, mu ba su tambaya ne.
Ayyakalla, gaskiyar ka ne. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya.
Ya.
To Allah ya taimaka.
A yanzu magana
Shikenan.
Kana kawo kullum magana, ana kawo magana maluman mu, kuma ga su mutane cikin magana Hausa ana fitowa ba yadda da Allah ba da Annabi ba, amma ba mu taba ji an kawo wani malami yayi irin wannan yayi wa'azi kansu ba.
Suwa wai ba yadda da Allah ba? Wai wannan magana wani shedani ne?
Akwai yan TikTok ya mai shi Bahaushe da Hausa bai yadda da Allah bai yadda da Annabi ba.
Dan jahannama, sarki zaki.
Kan wannan wani wanda aka zo ake magana, ji an ce wani ya ce bai yarda da Allah bai yarda da Annabi ba. Ka sa abin da sa ba mu je ta wurin shi ba.
Oke, dan jihar ko Ah.
Saboda muna yakan musulman da ke ciki ma ana son a cire su ciki. Yasa su muke ƙoƙari mu tabbatar da su kafin mu je. Wannan ba mu na wannan mu je wancan.
Sarki zaki. Sarki zaki, mun taɓa haɗuwa da shi wannan ɗin. Mun yi magana da shi a Kibla FM, shi wannan ɗan jahannama sunan shi wai. Sannan mun yi magana da shi a TikTok ɗin ma.
Eh to
A daidai lokacin da eh
malam ya ce jima wai sunan shi wai ni ban san wai sunan shi wai dan jahannama. Mutum ya kira kanshi dan ba ta lokaci.
To ai sarki zaki, shi kansa ya ce ɗan jahannama ɗin, in ya ce shi ɗan jahannama ne, wannan yana nuna fitirarsa ta yarda da samuwar Allah ne.
To ka gani, shi yasa don Allah malam Garba.
Bakinsa ne bai yarda da samuwar Allah ba, fitirarsa ta yarda. Domin sarki zaki, a ina ake samun jahannama ne?
Da shi kadai ne, amma
Ba a lahira ake samun jahannama ba? Ba a lahira ba ne?
da shi kadai ne ba.
Ai bai yarda akwai lahira ba.
Eh, ka yadda cewa zamanin nan ko shedan ya zo wallahi ya samu biya.
Ya
Ko shedan ya dawo ya samu biya. Amma kaga abu yake mu musulman da ke ciki ma suka yadda da la ilaha illallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana son a cire su cikin musulunci. To kaga su ne malluman nan ke son su kara jaddada mana musuluncin mu a zuciya.
Gaskiya ne.
Kamu yadda mu tsaya kan musulunci mu daidai ne, wani bai iya tsaye ya cire kan musuluncin ba. To wannan ma ana ma ba kare ba, mun je mu ji da wai wanda yake da kanshi wai jan dan jahannama. Dan Allah da Annabi malam Garba, in kai ne zaka yi? Amma malam Garba, Allah ya saka maka da alkhairi, wannan dan Idrisiya ne. Duk abin da ake yi ban taba dokar haushin Idrisiya na dora masa ba. Haka shi ma duk zagin da suke ban taba dora masa ba, shi ma haka abin da ake yi bai taba dokar haushi.
A ai wannan yana da nutsu sarki zaki, duk abin da ake yi ai akan samu nutsatsu, akan samu waɗanda ba su da nutsuwa ai.
Wannan aka yayi abokan juna, wala Allah almajirin wani almajirin wani, amma malluman kuna zagin juna kaman kuna dasa fitina tsakanin almajiran ne, which is very bad.
Gaskiya ne.
Malam malam ka tsaya kan Idrisiyanka, muna kan, amma Allah sa ka gane gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma
Amin.
Idrisiya.
Allah kiyaye. Irin fikirar ka da kake da shi wanda baka jin haushin kowa, to Allah ya kuma sa maka haka a cikin zuciya. Allah ya ƙara maka soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, mun gode malam, mun gode, mun gode malam Garba. Haka ake so. Kaga wani shi yanzu na ta zage zage, kuma kira na ƙarshe da za mu bayar da dama malam yayi magana yana kan layi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola kan WhatsApp.
Wa alaikum salam, sarki zaki.
Na'am sarki kola, ya sunan gargaɗin da ake kira?
Yunus da Senegal.
A'a malam Yunus.
An wani lafiya ko an tashi lafiya?
A mun tashi lafiya malam Yunus.
Ya gaji ya harkoki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Kana tare da Sheikh Mat Dair.
Ina ma Shek Tahir barka da zuwa.
Yana jin ka, yana amsa.
Malam, barka da warhaka, sannunku, yaya Senegal?
Tahir.
Wayo, kana jin daɗin karatu sa man dai waya ya Senegal.
Wallahi wallahi ne ina abin da an ka dasa mana cikin zuciya na 'yan Shi'a, wallahi Allah zai sauka, amma wallahi yanzu ka jiya.
Allahu akbar.
Allah ya kara alheri.
Allahu akbar, amin amin
Amin ya ilahi, mun gode sosai, mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai wallahi.
amin amin ya
Ka nuna mana Shi'a ba musulunci ba ce.
Wayo. Amin.
Mu ma da muna izala haka aka yi ta nuna mana wallahi.
Masha Allah, mun gode maka Malam Yunus, mun gode.
Eh, wallahi yanzu dai kam mun gane cewa lalle duk abin da an kasa na ƙarya ne kawai.
Ah, sosai mana.
Ƙarya ce kawai, Allah zai tabbatar da alheri.
Amin amin amin. Mun gode, mun gode Malam Yunus. Allah saka.
Yawa.
Jama'a, ba za mu da kira ba kuma ku yi haƙuri, masu kira kowa ya haƙuri. Malam zai mana taliki, mana addu'a. Amma ƙarshe kamin malam ya buɗe ya yi mana taliki, saƙon mu dai da muka aika zuwa ga Afa Kalla da ya ce zai zo zagi tsofaffi, zai zo zagi tsoho, ya zagi tsofaffi duka gaba ɗaya. Dan Allah muna ba shi haƙuri, ya wa girman Allah kai fasa. Ya wa girman Allah, ya wa girman Allah, ya wa girman Allah kai ya fasa. Kuma shawarar da muka ba wa shi dokta, ya ƙoƙari ya sake shi wannan annabin kuɗin nan, ya karɓi ya ba wa wani. Saboda wannan in aka zo a yake wannan fikira, wallahi wannan bai ya kare wannan dai da nake wannan maganganun shingadi a bai ya kare wannan wanga dai. Wallahi
Sai a biyo mishi ta hanyar kuɗi ya canja.
Eh, wannan da bai ya kare wannan fikira, bai iyawa. Shi yasa ya karɓi ya bawa wani cikin almajiransa, ko da duka dai sun gudu dai, mun san akwai wasu ƴan gwamma gwamma wanda suka fi shi wannan. Ya ɗauki ya ba wannan, in aka zo ana yakan wannan fikira na cewa annabta mutum baka bawa kanka annabta da sauransu, ana yakan wannan fikira, a samu wanda ya yana faɗi malluma na faɗi, yana faɗi malluma na faɗi, har a zo a kada shi.
Haka.
Amma wannan dai, wannan dai, wannan dai, wanga dai da muka ji maganar shi gadi, ah, wallahi ya domin ko doctor duk ranan inda baka ƙwace hannun shi ba, duk ranan da zaka mai wahayi, wallahi tallahi ya sa shirme ciki. Wanga dai ya sa shirme. Sai zaka karɓi ka bawa wani. Shine iya shawaran da mu muka ba wa doctor, da shi ma fa kalla ya zo ya yi zagin tsofaffin. To shi kenan, za mu aje magana mu ba wa malam, mu ji maganar malam.
To sarki zaki, ina daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kullum muna roƙon Allah ɗin kuma akan cewa duk abin da ma ba daidai ba kar Allah ya ba mu daman furta shi.
Masha Allah.
Kuma Allah ya ci gaba da riƙo da hannunmu, ya ci gaba da nuna mutane gaskiya ya ba su daman bi, ya ci gaba da nuna mutane ƙarya ya ba su daman guje mata.
Amin amin amin.
Amma lallai lallai muna nan muna ci gaba da raddi ga dokta, ba mu ga abin da zai tsaye da mu ba. In ka ga mun daina yin raddi ga dokta, shi ne ya daina yi mana raddi ko ya daina yi mana ƙage ko sharri. Ba matuƙar zai zo ya faɗa abu ba daidai ba akan wala za mu zo mu kare kanmu. Wannan shine ƙa'ida. Kuma ba wani surutu da zai tsorata mu. Astagfirullah. Ai mun san ba zagi ba, duka har kisa zai iya faruwa da mu, amma muka fito. So Allah Ubangiji ka tabbatar da mu, su kuma waɗanda ba su gane ba Allah ka ganar da su.
Allahu akbar. Amin.
Albarkacin mun zo da Ahlul Baiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, karatu kenan mai abin mamaki da ya faru kenan ‘yan uwa. An ji yacca Sarki Zaki tare da Sheikh Man Dahir suka fito suka tona wani asirin abubuwa da yake faruwa. An ji inda Dr. Idris Dutsen Tanshi sai ya faɗi a magana a nan can, sai ya je warware kansa ya kawo wata daban, wanda wannan ya nuna cewa yana ƙaryata kansa da kansa kenan. Sannan kuma an ji yacce ɗaya daga cikin ɗalibinsa ɗaya ya fito ya tona masa asiri a game da batutuwan dalilin da ya sa yake wa dalilin da isa ya matsawa gwamnan Bauchi Ƙauran Bauchi akan irin radde-radde da maganganu da yake Ƙauran Bauchi. Wannan za mu iya cewa to me ya jawo Dr. Idris Dutsen Tanshi wannan? Anya ba addu'an malamai da yake taɓa ce ta fara samun sa ba, shi isa yake Maganganunsa suka fara canjawa ba. To Allah ya kyauta, Allah ka hana, Allah ka tsare mu da zamiya, Allah ka ɗaura mu a hanya madaidaiciya, Allah Ubangiji ka sa mu zauna lafiya da kowa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.